ألم تر إلى الذين
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Zama na biyu ne a wannan daura da muke ta kare haƙƙin Annabi Muhammad dan Abdullahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga nan masallacin Abu Zar Gifari, Garki, FCT Abuja. Kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya yanzu ne, shi ne ainihin darasi na huɗu, jalsa ta huɗu kenan. Wa fi hadhihi al-ayat ko shine ko?
الله تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا.
Yawa, wannan ayoyi za mu karantawa a yanzu, mun riga mun sharhin su kafin mu yanke karatun farko, cewa zagin Annabi zagin addinin Allah ne. Zagin addini da zagin manzon Allah warware alkawalin zaman lahiya ne tsakanin musulmi da kiristoci. Sai dai idan su kiristocin da ɗansu ko matarsu ta zage manzan Allah ko ta zage addinin musulunci, su kama ta da kansu su kai ma hukuma, su ce ba ruwansu, ita ta ja. Kaga yanzu ba wani dalilin da wani zai ce ya tashi ya wata magana. Sun riƙe me? Sun riƙe alƙawali. Kamar yadda mu duk mutumin da ya je shi ya rusa wata coci ta wani mutum, ko ya taɓa addinin wani kirista ko cross ɗinsu ko wani saibon nasu, hukuma ba ta bari, musulmi ba su bari. Don mu a musulunci Allah subhanahu ta'ala ya haramta mu zagi ko da wannan cross da suke ratayawa. Ƙur'ani ne Allah ya ce kada ku zagi abin da suke bauta musu, ku zagi Allah bisa jahilci. To bari mu ji abin da wannan ayo suke faɗa. Don haka Allah ya ce, Allah ta'ala: alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, ba ku ga wa'inda aka ba wani rabon littafi ba, yashtaruna dalalata wa yuriduna an tadillu sabil, suna zaɓin ɓata kuma suna neman ku ɓata daga hanya. Duk wani musulmi ya saurari wannan magana. Allah ya ce ku al'umma musulmi ba ku ga wa'inda aka ba littafi ba, Yahudu da Nasara, sun zaɓi ɓata kuma sun fifita ta, kuma suna son sai kun ɓata. Sai ka kalli ina ne kiristocin Najeriya da Yahudawa suka zaɓi ɓata. Kalli matansu, kalli matansu, hatta tsohuwa da fata ta tamuƙe, to ita dai dole sai ta bayyana da wannan fata, sai ta sa gajeren sikel, sai ta bar rabin ƙirjinta a sake, shikenan. Sun zaɓi me? Su je su kawo mana a cikin Bible ɗinsu tun daga na 1 har na 60 da wani abu, inda aka halatta, inda Annabi Isa da ya zo da addinin, inda ya halatta wannan fitar. Su je su kawo mana mu gani. Babu shi balago ka gani. Sun zaɓi bata, kuma so suka yi sai matanmu sun yi haka. Kuma wai matanmu har sun fara, an zo makarantun gwamnati, Allah saka mu da Yarbawa da alkhairi, sun je an yi shari'a, yanzu makarantun gwamnati ya halatta yarinya ta sa hijabi. Wannan ma za mu zo mu magana a kansa yadda ya kamata in Allah ya yarda. Eh, ban ji ba. Eh, to alhamdulillah, kotu ta zarta ko? To Ubangiji Allah ya saka ministan ilimi da alkhairi. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi akan wannan ƙoƙarin da yayi da ya mara ma ainihin abin nan baya. Kuma Ubangiji Allah ya sa ya ji tsoron Allah a warware tsakanin ASUU da malaman da gwamnati, a koma karatu. Wannan abin ban ma san ko in yi magana a kansa saboda kada in yi fushi. Wallahu a'lamu bi a'daikum, Allah shine yafi sanin maƙiyanku. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah shi yafi sanin maƙiyanku, kuma Allah ya isa ya zama shine wali, shine nasiran, mai taimako. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, Yahudawa suna canza kalmomi daga inda suke. Wa yaquluna sami'na wa asaina wa sma' ghayra musma'in wa ra'ina. Kaga an zo da wurin, an zo da abun guda biyu ko? Yawwa, to shikenan. Layyan bi alsinatihim wa ta'anin fid dini, dan ainihin juya harshe su faɗi wata kalma ta cutarwa ga manzon Allah ba tare da ainihin an fahimta ba, wato a fakaice, wa ta'anin fid da kuma suka a cikin addini. Yanzu kenan zagin manzon Allah ko da a fakaice menene? Suka ne a cikin addini, in ji Qur'ani. Wa da'anan fid dini walau annahum qalu sami'na wa ata'ana Wasma'a wanzurna lakana khairan lahum wa aqwama walakin la'anahumullahu bi kufrihim fala yu'minu illa qalila. Bari mu ce aya. Qala Imam Ibn Kathir a wajen fasara wannan aya ya ce ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi dini, ay yuhimuna annahum yaquluna ra'ina sam'aka bi qawlihim ra'ina wa inna ma yuriduna ar-ru'una, amma suna nihin wauta. Wannan ina ganin abinda malam ya faɗa kenan. Wa qad taqaddama al-kalamu fi hadha inda qawlihi ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna, mun fasa shi a cikin suratul Baqara. Wa li hadha qala Allah ta'ala, qala ta'ala an ha'ula'i al-yahudi alladhina yuriduna bi kalamihim khilafa ma yuzhirunahu layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi din. Su juyar da harshen su su yi suka a fake don su soki addini. Ya adi bi sabbihimun nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Da abin da ke so a kawo kenan. Kenan kalma idan aka juya ta aka faɗe ta, koda tana ɗauka wata ma'ana ba wannan ba, sai dai idan shi mai yi yana nihin suka annabi, to babu shakka suka annabin ce kuma zagin annabin ne kuma kahirci ne. Kamar na faɗa jiya, Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd bi ba'd li ba'd ko an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Ko yanzu ka je masallacin manzon Allah kai yi ihu da nihin walakantar da manzon Allah, wallahi ka kafarta. Kai ko anan kai yi ihu da nihin walakantar da manzon Allah, a nan garki kace kai ihu da nihin walakantar da manzon Allah, wallahi ka kafarta, kare ta. Balantana ma a can gabansa, a gaban kabarinsa. Ai in dai kai wani abu dan tauye darajar manzon Allah, shikenan ka bar musulunci. Allah ya kiyaye. A qala Imam al-Baghawi qawluhu azza wa jalla alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitabi, ya'ni yahuda al-madina. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma nazala fi Rifa'at ibn Zaid wa Malik ibn Dakhashim kana idza takallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam layya bi alsinatihima wa abahu, fa anzala Allah ta'ala hadhihi al-aya yashtaruna ay yastabdiluna.
كان إذا تكلم.
Eh, kana idza takallama ko? Eh, kana idza takallama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lawaya bi alsinatihima, sai su juya harsuna su su ce ra'ina, alhali sun san cewa wannan kalmar mai cutawa ce ga manzon Allah. Ina ganin ba sai mun bi wannan ayoyin ba mun tattauna akan su, ma'anarsu ta riga ta bayyana a farko, za mu je zuwa gaba. Wa fi hadhihi ayati, wannan ayoyi da za su zo nan gaba su kuma yattadihu anna ta'ana fi dini wa naqd bil ahdi shay'un wahidun. Za mu zo suka a cikin addini da ainihin warware alkawali abu ɗaya ne. Wa annal islam adilun fi haƙƙil kufar, kuma musulunci adil ne a cikin haƙƙin kufar. Na daga cikin abin da yasa da ka kawo wannan ayoyi da wannan fasare-fasare, wasu da suke cewa ai ba a samu a cikin Ƙur'ani ko sunna ta Annabi Muhammadu ba da ta nuna ana iya kashe wanda ya zagi manzon Allah ba. Don haka sai muka fara ɗaukowa a cikin ayoyi da kuma fassarar magabata. Kun gane? Cewa zagin annabi suka ne a cikin addini kuma warware alkawali ne. To daga nan ko kahin mu je ko ina, mai hankali ya san inda karatun ya dosa. Karatun zai fassara kansa da kansa. Bari mu ji. Wa in ahadun min mushriki na tajaraka fa ajiru hatta ya sama kalam Allah. Allah bayan ya san hatsarin kafirai, amma sai Allah ya ce wa in ahadun min mushriki, idan ɗaya daga cikin mushrikai istajaraka ya nemi ka bashi mafaka, fa ajirhu, ka bashi mafaka, hatta ya sama kalam Allah, har sai ya ji zancen Allah, thumma ablighu ma'mana, sannan ka kai shi a ma'amintarsa. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun, mutane waɗanda suke ba su da ilimi. Allah ya ce idan wani kahiri ya zo ya ce wani gani ni kaza kaza, ba ni mafaka, to in dai ba ya zagi manzon Allah bane, kana iya ka bashi mafaka.
Amma in ya zago manzon Allah ne ya ce ka bashi mafaka, sai ka ce to shikenan, bismillah, komo nan kwanta, ka bashi abinci sai ya ci ya ƙoshi. To in ƙato ne shirgege, sai ya yi bacci. Har fahimtar ya jama'a? Amma idan dai ba zagin manzon Allah ya ba ko ya taɓa addinin musulunci, to in ya nemi a bashi mafaka, a bashi mafaka, in ji Allah. Yanzu wannan ba adalci ba ne? Akwai wani fasto da na ji ya faɗa da bakinsa, yake cewa ya je yana neman ya samu wurin kwana ko? Ya je coci aka hana shi ko? Ya je masallaci aka bashi.
Yana cewa assalamu.
Yana cewa assalamu alaikum, shikenan aka bashi. Duk da ai shi ya zo masa ya mai shiga burtu, to da ya hito a matsayin kirista ne, wallahi sai sun bashi. Mu kirista ta zo daga ainihin Zuru Badakara ce, ita da 'ya'yanta, mata wani soja, ta zo ta rasa inda za ta zama. Allah subhanahu ta'ala sa ta zo wajen, muka karɓe ta, muka girmama ta, muka nemo taimako, aka yi mata abin duk ya dace. Da ƙarshe aka raka ta shiga mota ta koma Zuru. Don mu Allah ne ya ce muna wa in ahadun min mushriki na tajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Wai to bayan ma ka bashi mafaka, ka bashi abinci, ka bashi wurin kwana, ka tsare shi, ka bashi kiwon laya, to idan kana tsoron idan aka sake shi yara za su bi shi, to ka raka shi sai ya fita inda yake cikin aminci, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wannan addini ai shi ne addinin gaskiya. Shi yasa laccan mu kare manzon Allah da kuma fitar da adalcin da musulunci yake wa arna. Amma sai Allah ya ce mutanen ba su da hankali ne, ba su da ilimi. Kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allahi wa inda rasulihi wa inda Allahi wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum min al-masjid al-harami ko inda al-masjid al-harami famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Kaifa wa in yazharu alaikum. Ta yaya idan kafirai sun samu gaba a kanku, la yarqubu fikum illan wala dhimma. In dai kafirai suka samu sa'a a kanku ko, to la yarqubu, ba za su taɓa rage fikum a cikin ku ba illan, wato alƙabinan zumunta, wala zimma, ko kuma ainihin alƙawali da kuka yi. Yurdunakum bi afwahihim, suna yardar da ku da bakunan su, wa ta'aba qulubuhum, amma zukatan sun ƙi, wa aktharuhum fasiqun, mafiyan su kafirai ne, fasikai ne. Ku kalli Jos, kafin ka shiga Riyom akwai gari daga hannun dama, daga hannun hagu in kana kan hanyar Jos. Da gari ne da masallaci bakin hanya da komitin jim, amma kafiran sai da suka kashe mutanen nan suka rugurguje garin, ya zo ya koma gona. La yarqubuna fikum illan wala dhimma. Kafiri, haka Allah ya ce, kafiri in dai ya samu galaba a kanka, to wallahi ba zai rage maka wata zumunta da ke tsakaninka da shi ba. Mun ga Biram sun kashe 'yan uwansu. Biram musulmai ne amma suka kashe su saboda me? Saboda sun musulunta. Kaga illan kenan ko zumunta. Wala zimma ko alkawali shine duk wani kahirin Najeriya ya kashe musulmi, to ya warwa alkawalin zaman lahiya da aka yi da shi, ya walwale. Yan siyasa ya kamata ku san da wannan, wallahi ku san da wannan. Ba sai mun daɗe muna tattauna akan wannan guri ba, gaskiya kamata mu je gaba. Za mu gangara can zuwa gaba insha Allah ta'ala, zuwa shahi na 12. Malam ni gani nake.
Amma kadima Rasulullah Musailama Rasul Musailama al-Kazzab.
Eh, to yana da kyau a dan fasara wannan ko? To shikenan. Wal gardu to To qala al Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ina ne muka faɗe shi?
قال الإمام ابن كثير.
ولهذا أيضا لما قدم رسول مسيلمة الكذاب, lokacin da manzon Musailama ya zo, Musailama da ya yi da'awar annabta, an gane ko? Bari mu fassara waɗancan kalmomin dai, kada mu yi goga, tsoro ya fara kama ni saboda lokaci. Ina ne muka tsaya?
لا وفإن تابوا وأقاموا الصلاة.
Fa in tabu wa aqamu salata fa ikhwanukum fid dini. Wannan ma adalcin musulunci ne.
Duk da ainihin kafirai suna da wannan hatsari na in sun same ku ba za su yi muku da kaɗan ba ko? To amma idan suka tuba suka tsaye da sallah, sun zan yan uwanku a cikin addini. Wa nufassilu al-ayati liqaumi ya'lamun. Wa in nakathu aymanahum, idan suka warware alƙawalin su min ba'di ahadihim, bayan alƙawalin suka yi, wa ta'anu fi dinikum, suka soki addinin ku. Daga cikin suka addini akwai mai? Akwai zagin manzon Allah, ko ma shine mafi munin suka addini ai ko? Wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri, to ku nemi shugabannin kafircin ku kashe su, ku yaƙe su ƙwarai da gaske. Faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum, ba su da amana, la'allahum yantahun. Yanzu akwai wani kahiri a Taraba, babban kahirin Taraba, taimakon da al'umman musulmi suka yi mashi wallahi ba ƙarami ba ne jama'a. Yaron al'umman musulmi ne, musulmi suka gina shi, amma yau ya waye gari yana son sai ainihin Taraba ta zama kango game da abin da ya shahi musulmi. Allah kiyaye. To wa in nakathu aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahuna. Domin ko za su bari in suka warware alƙawari suka soki addinin ku, to ku yaƙe su ko da za su bari. Kenan yaƙin nabi ne na tsokana ne ko na kare kai? Na kare kai ne, dan su bari ai. Ala tuqatilu qauman, ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, me yasa ba za ku yaƙi mutanen da suka walwale alƙawalin su ba? Wa hamu bi ikhrajir rasul, suka yi niyyar fidda manzo, wa hum bada'ukum awwala marra, su suka fara. Ku kalli duk yaƙin da aka yi a Najeriya, babu wani yaƙi ƙwaya guda wanda musulmi suka fara. Zangon Kataf su suka fara, Kaduna su suka fara, Jos ko ina irin su Yalwan Shandam, irin duk ko ina su suke farawa. Sannan yanzu a zagin addinin musulunci da zagin annaba da walakta da Qur'ani duk su suke yi. Mu kan nan ko rama ba ma yi ai, dan ba zai yi gare mu mu rama ba. Dan sun zagi annabi ba zai taɓa ce mu zagi annabi Isa ba, dan mu annabi Isa namu ne, mu ma muke da shi, mu adda shi ba nasu ba ne, ƙarya suke. Mu muke da annabi Isa, dan mu muke da sunayensa. Yanzu haka limamin Dutsen Alhaji sunansa Malam Isa, kuma yanzu haka taron da namu ba za a rasa Alhaji Isa ba. To kaga wani ma Alhaji Isa sunan shi. To Maryam fa wasan iyakata. Yanzu haka akwai iyali, akwai masu mata Maryam Maryam, akwai masu ɗiya Maryam Maryam. Eh? To.
A Qur'ani ma ita kaɗai.
To ga kuma surorin ga annabi Isa ga a cikin Qur'ani, ga shi muna karanta muna ibada. Dan haka mu ba za mu rama zagin su ba, saboda bai yiwa mu in mun rama kuma mun shiga matsala. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa wali hadha aidan lamma qadima rasulul Musailama kadhabi ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce atashhadu anna Musailamata rasulullah? Kai manzon Musailama, dan saƙon Musailama, yanzu kai kana shaida cewa Musailama manzon Allah ne? Kala na'am, sai ya ce eh. Fa qala rasulullah, sai manzon Allah ce laula annar rusula, ba dan manzanni ba, la tuqtalu, ba a kashe su, la darabtu unuqaka, da na kashe ka. Wala qad qayyada Allahu lahu darbal unqi, amma duk da dai Allah ya sa bai tsira ba, lokacin Abdullahi ibn Mas'ud sai ya je yana ta tallata cewa Musailama annabin Allah ne. Dan Mas'ud ya kira shi ya ce to zo yanzu ba ka ɗauke da wani sako, da haka duka a yanke ma kai. Kwarai ku aka yanke mashi kai. Jama'a mu yi haƙuri mu dan je nan gaba kaɗan. Malam banni da Allah ya dan yi gaba. Ku je duk ku karanta da Allah. Yawa za mu je a nan gaba kaɗan inda al'imam Ibn Kasir yake ta bayani, ya ce wa innaka su aymanahum, jaha gajan rubutu, wa innaka su aymanahum min ba'di ahadin wa da'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahuna. Sai al-imam Ibn Kasir ya ce yaqulu ta'ala wa innaka ha'ula'il mushrikuna, idan wa'innan mushrikai an gane suka warware alƙawali, allazina ahadtumuhum, wanda kuka yi alƙawali da su ala muddatin muayyanatin, suka warware aymanahum, alƙawalin su, ai uhudahum, alƙawalin su, wa mawathiqahum, suka warware alƙawali, wa ta'anu fi dinikum, suka ainihin suka a cikin addinin ku, ai abuhu, suka aibata shi, wantaqasuhu, suka kaskata da addini.
Sai malam ya ce wa min huna, daga nan ukhidha qatlu man sabbar rasula. Daga nan ne, inji Ibnu Kathir, aka ɗauko hukuncin wanda ya zage manzon Allah a kashe shi. Ya ce salawatullahi wa salamuhu alaihi, aw man da ana fi dinil islam, ko wanda ya soki addinin musulunci, aw zakarahu bi tanaqqusin, ko kuma ya ainihin ambaci addinin musulunci ko annabi ta hanyar tauyewa, tauye daraja. Wali hadha qala, da haka Allah ce faqatilu a'immatal kufri, ku kashi, ku yaƙi jagororin kafirai, innahum la imana lahum, ba su da amana, la'allahum yantahuna, ay yarji'una amma hum fihi min al-kufri wal inadi wad dalali. To yanzu wanda ya ce a cikin Alkur'ani ba a samu inda aka ce a kashe wanda ya zagi manzon Allah ba, to sai ya zo mu ji ya za shi da babban malami Ibn Kathir da ya fassara wannan aya, kuma fassara ita ce daidai, cewa zagin ainihin manzon Allah warware alkawali da zaman lahiya da an kai da arna. Yawa, sa'an nan zagin annabi hukuncin shi kisa, in ji wa? In ji al'imamu Ibn Kathir. Me ya hujja al'imamu Ibn Kathir? Inda Allah ya ce wa inna kathu aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum ko faqatilu ayyamatal kufri, faqatilu, ku yaƙa. In dai suka yi haka, suka soki addini, suka rora alƙawari, to ku yaƙa. Ina ba ta gane. Sai shi to duk wanda ya zagi manzon Allah kawai a kashe shi, shikenan magana ta ƙare. Jama'a, an fahimta ko? To wannan shine. Yanzu za mu dan zo gaba kaɗan a cikin hadisi, mu fara shiga hadisi saboda mu takaita abun. At-ta'jilu li tanfidh al-qatl ala man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min duni raf'i amrihi ila wali al-amri. Gaugauta kashe mutumin da ya zagi manzon Allah ba tare da an kai shi ga hukuma ba. Al-imamu Abu Dawuda yake cewa rahimahullahu ta'ala, babul hukumi fi man sabba nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Ta yanzu idan an ce babu hadisi, wai abun na wato sai ka rasa sai wannan abu wai keta ce ko cin amana ilimi ne, ko jahilci ne, ko son zuciya ne, ko neman girma ne, wai menene shi? Ko duka ne? Yanzu mutum ya ce wai babu a Alkur'ani inda aka ce a zagi, in an zagi manzala a yi kisa. To gashi al-Imam Ibn Kasir ya tabbatar da akwai. Abul Fida'i Isma'il ibn Kathir ad-Dimashqi ya ce akwai, ga yanan: wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu aymatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Yace daga nan ne hujjar kashe duk wanda ya zagi manzon Allah. Yanzu magana Ibnu Kasir za mu ɗauka ko magana wanda ya ce babu a aya? Magana Ibnu Kasir za mu ɗauka. To gashi a cikin Sunan Abi Dauda ya ce kuma babu hadisi, wai ijma'i ne. Ina aka taɓa yin ijma'i babu hadisi, babu dalili? Ai ijma'i sai da dalili. Al-Imam Abu Dawud ya ce babul hukmi fi man sabba nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace haddathana Abbad ibn Musa al-Khuttali قال أخبرنا إسماعيل بن جعفر المدني عن إسرائيل عن عثمان الشحامي عن إكرمة قال حدثنا ابن عباس أن أعمى، wani makahu، kanan lahu ummu waladin, yana da mata, wasu masu suka ce ba Yahudiya ce, ummu waladin, wato ainihin uwar ɗiyansa, yana aure da ita, ta haihuwa mai ɗiya, amma baiwa ce. Tashtumu annabiyya sallallahu alaihi wasallam, tana zagin manzan Allah, wa taqa'u fihi, kuma tana auka manzan Allah. Fayanhaha, yana hana ta, fala tantahi, ba ta hannu ba. Wa yazjuruha, yana tsawata ta, fala tanzajiru, ba ta tsawatuwa, yana ta binta a hankali, yana ta hanawa. Qala, sai ce falamma kana zata lailatin, rannan sai wani dare ya kasance, ja'alat taqaw fi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ta fara ainihin zagin manzan Allah, wa tashtumuhu, tana ta aibata shi, tana zaginsa. Fa akhadha al-migiwala, sai ya ɗauki wata wuƙa. Almigiwala ana nuhin wuƙa, domin takobi ne gajere wanda ake iya ɗaura shi a kunkuru, a sa riga, a sa abin da ba a ganewa. Ba wuƙa kenan ba.
Ya ce fa akhadha al-migwala, ba ƙaho ne, sai ya ɗauki ainihin wuƙashi, fa wada'ahu fi badaniha, ya danne ta, ya daka wuƙar akan cikinta, kuma tana da tsohon ciki. Ai to sai ya kama ka ko? To dole to sai ya kama ka mana, tunda kana da imani. To sai zai kama ka, amma ita ta ja ai, saboda an hana ta, an hana ta, an hana ta, ta ƙi, don haka ta salwantar da rayuwarta inda ciki 100 a gare ta.
فاتكى عليها.
Wattaka alaiha, ya ko gincira a kanta, ya riƙe kam. Kasan in kar in makaho faɗa ya kama ka da makaho, to kada ka yadda ya kai gare ka. Wallahi ya kai gare ka, kare ka ta ƙare. Wattaka alaiha, wato ya gincira mata, faqatalaha, ya kashe ta. Fawaqa a bayna rijlaiha difilun, dan ya fito tsakanin ƙafafunta. Fataladdahat ma hunaka biddami, aiko jini ho ya wanke tabarma, ya wanke ko ina gaja gaja. Falamma asbaha zukira zalika li rasulillahi, yayin da asuba ta yi sai aka gaya manzon Allah wannan magana. Fa jama'an nasa, manzon Allah ya fusata ya tara mutane. Faƙala ya ce anshudullaha rajulan, ina haɗa mutum da Allah, fa'ala ma fa'ala, wanda ya aikata abin da ya aikata, li alaihi haqqun, ina da alƙawali a tsakanin shi, ina da haƙƙi, ina da ainihin yeman haƙƙin biyayya, yanzu ba zan sassauta mashi ba illa ƙama, sai ya tashi tsaye na gashi kowa ne ya wannan aikin. Faƙama al'a'ama, sai wani makaho ya tashi, ya takhattan nasa, yana tsallaka wayayen mutane, ya daha wannan ya wuce tunda bai gani, ya daha wannan, ya daha wannan, wa huwa yatazalzalu, yana jikin shi yana rawa, hatta qa'ada baina yadayin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala sai ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, ana sahibuha, ni adda ita, kanat tashtumuka, ta kasance tana zagin ka, wata ƙa'ufika, tana auka maka, tana aibata ka, fa'an haha, ina hana ta, fala tantahi, ba ta hannuwa, wa azjurha, ina tsawatatta, fala tanzizu, ba ta tsawatuwa, wali minha ibnani, kuma ina da 'ya'ya guda biyu da ita, mithlul lu'lu'ataini, ya ce yadda ka san zinari guda biyu haka 'ya'yan suke saboda kyau da lahiyayyar fuska da mi. Wa kana bi rafiqatan, kuma matan nan ta kasance mai tausayi ce gare ni a matsayina na makahu, tana lallaba ni, ta neman abin da duk nake so a duniya. Falama kanal barihata, yayin da jiya ta yi, ja'alat tashtabuka, sai ta fara zagin ka, wata qa'ufika, tana auka maka, fa akhadhtul migwala, kai sai na ɗauki wukata, fa wada'tuhu, na ɗora shi akan cikin ta, fi badariha, wata ka'atu alaiha, na gincira akan ta, na matse ta ta qataltuha, sai na kashe ta. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ce alashhadu, jama'a ku saurara, anna damaha hadarun, jininta ya tafi gabanza. Sahaban annabi Muhammadu kenan. Mace ce ta kirki mai wuya samu, ta haifa mashi ‘ya'ya guda biyu kamar lu'ulu'ai, ga biyayya, ga tausayi, ga shi kuma da buƙata a tausaya, duk da makaho ne, amma ta dai ki taɓa mashi annabi Muhammadu, ta ki taɓa, ya yi ta bari, ya ce kai ke wuce lahira kawai. To haka sa ba annabi Muhammadu suke. To kalli wani abu, yanzu fa mutum zai zo, mace ta musulunta, ya aure ta, sai ta zama kirista, kuma shi daga ba sai ya bi ta. Ina ruwan soko? Ai sahabban manzon Allah daban suke jama'a. To yanzu wannan bawan Allah ya kai ƙara a wajen manzon Allah, annabi ba sai ji labarin an aikata ba. Annabi kuma ya hargutsa, ya hargitsa, ya yi fushi, dan da ya ce ina da haƙƙi kan kun sani ko eh, to ba zan yahe ba sai mutum ya miƙe tsaye. Dole wani ya tashi, sai bakaho ya tashi ya ce to ga abin da aka yi, a shikenan an gama. Jama'a na fata an gane ko? Daga cikin fiqhun da ke cikin wani hadisi shine ana iya kashe wanda ya zage manzon Allah ba tare da an kai kotu ba, ko kuma mutum ya zo ya ce a'a in ya isa.
Asali ai mun faɗa tun farko, asali shine akai ko? Shine asali, tunda an kawo mu Annabi Muhammad ɗin ai ya ce aje a kashe, kuma an kashe. Yawa, amma asali shine a kawo, amma in aka riga aka yi gaugawa aka kashe, to yanzu hukuma ta kamar da annabi ai kaga ya yahe ko? Ya yahe haƙƙinsa ko? Shi yake da haƙƙi ya kashe, ya ce a kashe ko? Sai aka kashe. Abin da ya hukunta makaho, ya hukunta makaho, sai ce kawai tafiyarka, saboda an yadda da amincinsa, an amince da shi mutumin kirki ne, ba irin abin da 'yan daba za su yi ba. Wannan ba abin da na dabanci ba, mutumin kirki ne na tsatse. Jama'a, fata an gane ko? Kuma sannan zanga-zanga ya yi? Eh, ba zanga-zanga ya yi ba, bai ya yi bidiyo coverage, sai dai aka ji labari ko? Kuma ba a san waye ba, har annabi bai san waye ba, ko ya sani cewa ya duk wanda ya tashi in gan shi, ba wanda ya san waye wurin, tunda cikin dare ne aka yi laila. To kun ji yadda ake yi laila, har fahimtum? Amma ka tashi ka ebi yara ka yi zuga, ka yi zuga a je yan sanda sai ta kashe, ba haka ake yi ba. Laila ake bida, laila zatu laila, eh ƙwarai, zatu laila. Ku yi mata na makaho, ku yi mashi na makaho, duk wanda ya taba shi ku yi mashi na makaho. Zatu laila, ba wanda ya sani. In hukuma ta kama ka ta kashe, to ka haɗu da Annabi Muhammadu. In ta ɗaure ka ɗaurin abada, da wanda ya ɗaure ka da kai da shi duk gaba ɗaya za ku mutu, za ku je a gaban Allah. Kai me yasa kai ya aka yi? Ce to annabi aka taɓa. Ka gani yadda za ka kwashe a kotun Allah. Yes, haka ake yi. Amma kar ka ja ma kowa tashin hankali, kar ka ja ma kowa bala'i, ka bi a hankali. Zatu laila. Al-imam Abu Dawud yake cewa haddathana Uthman ibn Abi Shayba wa Abdullah ibn al-Jarrahi an Jaririn an Mugirata an Sha'abi an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anna yahudiyatan, wata ba yahudiya, kanat tashtumun nabiyya, ta kasance tana zagin annabi. Kusan lokaci mata sun yi bala'i, shi yasa kaje ko matan kiristocin nan yan arewa sun yi bala'i, sun yi fitina, su suke cin zara mutane, ana cin mutuncin addinin musulunci. Bismillah, bismillah, bismillah. Anna yahudiyatan, wata ba yahudiya, kanat, hadisin Ali dan Abi Talib, kanat tashtumun nabiyya, ta kasance tana zagin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa taqa'u fihi, tana aukawa a ciki. Fa khanaqaha rajulun, aka samu wani mutum ya makure ta hatta mata sai ta mutu. Da manzon Allah ya je, fa abaqala rasulullahi damaha, sai annabi ya ce to shikenan, an kashe banza. Hadisi ne hasanul ligairihi, kuma ana aiki da hadisi hasanul ligairihi. Al-imam Abu Dawud ya ce hadathana Musa bin Isma'ila qala hadathana Hammadun an Yunusa an Humayd bin Hilal an Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hawwala sanad. Wa hadathana Harun bin Abdullah wa Nusair bin al-Faraji qala hadathana Abu Usamata an Yazid bin Zura'in an Yunus bin Ubaid an Humayd bin Hilal an Abdullah bin Mutarrif an Abi Barzata qala kuntu inda Abi Bakarin. Abu Barza yake cewa ina zanne a wajen Abubakar radiyallahu anhu. Fatagayyaza rajulun, ko fatagayyaza ala rajulin, sai Abubakar yayi fushi akan wani mutum da ya zo ya mai walakanci. Fashtadda alaihi, kuma fushin Abubakar yayi tsanani. Fa qultu, sai ce Abubakar, eh, ta'azunu li ya khalifata rasulillahi, kai mai izini ya kai khalifan manzan Allah, adribu unuqahu, in dace wuyansa. Qala, sai ce fa azhabat kalimati ghadabahu. Da Abubakar ya ji wannan kalma, sai kalmar ta tafiyar da fushin Abubakar. Wato Abubakar ya ji abin da ya wuce gabansa kenan. Ya ce kisa, ya ce ƙwarai kuwa, bani kawai in kashe shi. Faƙama Abubakar, sai Abubakar ya tashi ya fita. Fada ya shiga gida, fa arsala ilayya, sai ya ce kai zo. Faƙala, ya ce mallazi qulta anifan, wai ɗazu me kace? Qultu, cewa ne i'zalli adribu unuqahu, kai mai izini in dace kansa. Kala, ya ce a kunta fa'ilan law amartuka, Yanzu idan da na ce ka tashi ka dace kansa, za ka dace kansa? Qultu na'am, na ce ƙwarai ko zan dace kanshi. Qala, sai ce la wallahi, haka ba zai yiwu ba. Ma kana li basharin ba'da Muhammadin, ba wani wanda za a fusatawa a ci mutuncinsa a kashe wanda ya fusata da shi sai Annabi Muhammadu. Duk wani wanda bai fasara maka wannan hadisi a haka ba, kawai dan son zuciya ne ko kuma talliyar shi yake wa yake abun ga miya jan miya kahin ya sha jan wuta jahannama. Dan wallahi dukkan kuskure baka goyi bayan manzon Allah ba ko, wallahi ƙarya kake, baka ba addinin musulunci. Wallahi, wallahi baka babu addinin musulunci inda baka goyi Annabi Muhammadu ba wallahi. Shi yasa a lokacin Debora, wato hankali na ya tashi, na samu tashin hankali da ban taɓa samun rayuwa irin shi ba. Kamata ya idan mutum yana shugaba, yara suka kashe Debora ko, sai ya ce to mun ji yara sun sa'a ma gwamnati, sun yi kisa, sun yi ɗauke doka da hannunsu. Sai ya tsaya nan, sai ya ce kuma kar su sake haka nan. Sai ya ce amma ita Debora ita ta ja wannan fitina, me yasa ta taɓa Annabi Muhammad? Mu wallahi ko haka ɗaya ya tsaya ya biya mu, ba aya ba hadisi, ko haka ɗaya ya tsaya ya biya mu. In zai iya ƙara ce to kuma ya kamata kiritoci ku ja hankalin 'ya'yanku su zai taɓa Annabi Muhammad. Wallahi wannan mu ta sanya muna zuciya. Amma sai ka isko mutum wai da rawani, da rawani na musulunci, rigarsa musulunci ta yi mashi, rawaninsa musulunci ya yi mashi, gidansa musulunci ya yi mashi, albashin da yake ci musulunci ya yi mashi, makarantarsa gaba ɗaya albarkar musulunci ne, ‘ya'yansa kaka kaf duk inda suka kai a mataki na duniya albarkar musulunci ne. Jama'a, bai da wata daraja ko ta sisin kwabo in ba musulunci ba. Amma wai ya hito ya tsaya ya yi ainihin Allah wadai ga waɗanda suka yi taimako suka kashe wannan baka anniyar, ya yi Allah wadai, sannan kuma ya tausaya ma, ya lallashi waɗancan, ya lallashi waɗancan. Wato shi manzo Allah bai da gata, masoya Annabi Muhammadu ba su da gata kenan. To wallahi ƙaryarsu, ƙaryarsu wallahi tallahi. Kun ji abin da Abubakar ya faɗa. Za mu karanta wannan sharhin a cikin sharhin Zakhiratul Uquba fi sharhil Mujtaba na al-Imamu al-Ethiopi insha Allah ta'ala. Bari ma mu fara kawai. Qala Shaykhul Allamatu Muhammad ibn Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi al-Wallawi fi Zakhiratul Uquba fi sharhil Mujtaba, sharhi Sunanin Nasa'i. Wato Sunan Nasa'i yana da wani irin sharhi mujalladi 42, wanda shine abin da yake mafi ƙarancin yawansa. Wanda wani babban malami da ake kira Baqiyatu Salaf, bai da rasuwa malamin ya yi wannan sharhi. To ya yi sharhin wannan littafin. Hadisi ne na ɗauko su a cikin Sunan Abi Dawuda, amma kuma hadisi yana na cikin Sunan Nasa'i. To shi wannan malamin sai ya sharhin Sunan Nasa'i, sai muka koma muka ɗauko sharhin Sunan Nasa'i akan hadisin. Ɗin dama hadisin ne. Sai yake cewa masailu ta ta'allaqu bi hadha hadith, mas'alolin suke da alaka da wannan hadisi. Yace fi darajatihi, daraja hadisin nan. Yace hadithu Ibn Abbas, wancan na makaho kenan ko, radiyallahu anhuma, ya ce haza ce sahihun, hadisi ne ingantacce. Al-mas'alatu thaniya ce mas'ala ta biyu, fi bayani mawadi'a ko kuma mawadi'i dhikr al-musannifi lahu wa fi ma akhrajahu ma'ahu, bayani inda shi malam ya fidda wannan hadisi da kuma in suka fidda shi. Ya fidda shi a cikin Sunan Nasa'i, gashi nan hadisi na ainihin 472, da Sunan Kubra 3533, Abu Dawuda 4316. Yace al-mas'alatu thalithatu fi fawaidihi, mas'ala ta uku a cikin fa'idodin shi, ya ce minha ma tarjama lahul musannifu, ya ce abin da shi malamin yayi tarjama hadithin rahimahullahu, ya ce wa huwa bayanu hukumi man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shine bayanin hukuncin duk wanda ya zage manzon Allah, wa huwa qatluhu, shine kawai a kashe shi.
To me hadisin ya nuna, jama'a? A kashe shi kawai. Wannan shine hukunci. Don haka idan yan majalisu namu da sanatoci, in suna wa Allah kuma suna son Annabi Muhammadu kuma suna son zaman lahiya ƙasan nan, muna kira ba da babban murya ba, da ƙaramin murya, saboda su manya ne ko? Muna kira da ƙaramin murya ta girmama su, inda suna son Annabi Muhammad, suna son addinin Musuluncin nan ya ci gaba, kuma suna son zaman lahiyar ƙasar nan, to don Allah su yi doka, kuma dokar kar su tsallaka dokar Allah da Annabi Muhammad akan duk wanda ya taba addinin Musulunci, kawai a kashe shi. Jama'a, ko an gane? In dai suna wa Allah, to su yi muna wannan. Idan suka yi mana, to sun biya mu, kuma sun wakilci Allah, sun wakilci manzon Allah, sun wakilci ainihin Musulunci, kuma sun wakilci ƙasa. Ina nuhin sanatoci da ainihin 'yan majalisu da suke musulmai ne, su yi wannan ƙoƙarin. Don hukuncin shine kisa, ba wani banda wannan. Ba mai da ɗauri shekara 10 ba, ko ɗaurin rai da rai ba mai da shi ba, ko ɗaurin rai da rai ba mai da shi ba, kisa ne kawai. Ya ce wa minha anna dhimmiya. Ta ina wanda ya ce wai yaran can 'yan Debora wanda suka kashe Debora, wai sun kashe wanda aka sun kashe kafara amana, don haka ko ƙanshin aljanna ba sa ji. Kusa akwai hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qatala mu'ahadan lam yarih ra'ihatal janna. Ai duk mun karanta shi a nan hudubobi. Duk wanda ya kashe arnin amana ba zai taɓa jin ko ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu fi masir min masirati kaza wa kaza, cewa ainihin ƙanshin aljanna ana jin shi daga matafiyar kaza da kaza. Sai ya ɗauko wancan hadisin sai ya kwaɓa shi a nan wajen Debora, wai an kashe Debora, wai an ya amana, don haka duk waɗanda suka kashe ta ba su jin ko ƙanshin aljanna. Shine nake mamaki, shin wajahilci ne ko ko son zuciya ne ko ko ƙeta ce ko ko ɓata ce? Na rasa ko menene wannan abu, menene wannan abu wai jama'a? Wai annan amana, wai annan amana ce. Wace amana take? Ina amana ga wanda ya zagi Annabi Muhammadu, wanda ya taba addininka? To ko wanda ya taba dukiyarka, ina amana tsakaninka da shi? Malam yake cewa, ya ce wa minha, daga cikin annan zimmiya, cewa annan amana ko annan amana, idza lam yakuffa lisanahu, in bai kame harshen shi ba, anillahi, game da Allah, au an rasulihi, ko manzansa sallallahu alaihi wasallam, yantaqidu ahaduhu, to ainihin alƙawalinsa ya warware. Fala zimmata lahu, dan haka babu ainihin alƙawalin amana tsakanin ku da shi. Wa minha, daga cikin su, anna man sabban nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda ya zagi manzan Allah, yuqtalu, za a kashe shi. Wa qad qila la khilafa fi anna sabahu min muslimina yajibu qataluhu. Babu saɓani akan duk wanda ya zagi manzan Allah a cikin musulmai wajibi ne a kashe shi. Wa inna man khilafu, inda saɓani yake, in kana zimmiyan, in annan amana ne, nan ne ake da saɓani a wajen kashe shi. Wasa ya ti ta haƙiƙul khilafi fil mas'alati taliya, wato ainihin bayani zai zo filla filla nan gaba insha Allahu ta'ala. Wa minha annahu sallallahu alaihi wa alihi sallama kana ahyanan la yatlul bayyana, cewa bai neman shaidu. Da makaho ya zo ce ni ne kuma ga abu da ta yi, bai ce ina shaidu ba. Bal ya hukumu bi qawlil mudda'i, kawai yayi aiki da maganar mudda'i kawai, kai ya an kai ga abun ta sai ce ya tabbatar. Sai mala ya ce li thubuti sidiqihi ladaihi wahayan, saboda kila an mashi wahayi ne ya tabbatar da gaskiyarsa. Abin da ya faɗa kenan. Wa hadha la yasawu ahadan ghayruhu, wannan kuma ba zai yi ga wani wanda ba shi ba, dole sai an samu shaidu. Dan haka in dai mutum ya zagi manzon Allah, to a lokacin da yake zagin nan, musamman lokacin ainihin social media, to ai ƙoƙari a ɗauki hoton shi a ga cewa yayi zagi, kuma kada a yada, sai a aji. An gane ko? A samu shaidu a saka domin a tabbatar da ya zagi. In har ba a tabbatar da ya yi zagi ba, to kada a kashe shi. Dan ba mu ba taron mahaukata ba ne, taro ne na masu bin Allah da manzan Allah. Ba za mu kuskura mu tsallaka doka Allah da manzan Allah ba.
Da sunan son annabi. In mun yi haka nan, to mun koma 'yan ɗariƙu kenan, ko mun koma 'yan biɗa. 'Yan biɗa ne suke tsallaka dokar Allah, su tsallaka dokar manzan Allah da sunan son annabi. Wannan ba daidai ba ne, jama'a, an gane ko? Sai malam ya ce wa min ha ya ce shikenan, bal menene muke, ina ne muke? Kama siyati a cikin hadisi Abubakar, mun karanto shi baya. Al mas'alatu rabi'a fi ikhtilafi ahli al-ilmi, saɓani a wajen malamai, wallahu mi fi hukumi man sabba nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sama. Naqala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya cirato rahimahullahu ta'ala al-ittifaqa akan ittifaqi ala anna man sabba nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda ya zagi manzon Allah sarihan, kai tsaye, zagi irin zagin Debora, to wajaba qatluhu, ya zama wajibi ne a kashe shi. Wa naqala Abubakar al-Farisi ahadu a'immati Shafi'iyya, yace fi kitab al-ijma'i anna man sabba nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda ya zage manzo Allah ma huwa qazafun, cewa qazafi ne sarihun, kafara bi ittifaqil ulama'i, falau taba lam yasqut anhu al-qatl, koda ya tuba to tuba shi bata kayan mashi da kashi ba, li'anna haddahu qazafuhu, domin hadda shine qazafin da yayi, al-qatalu, li'anna hadda qazafihi al-qatalu, wa haddul qazafi la yasqutu bit tauba, dan haka haddin ƙazafi bai faɗuwa ta hanyar tuba. Wa khalaful qaffalu fa qala kaifa bisabbi, yace fa yasqutu al-qatl bil islami, to yana idan yan musulunta to shikenan, to kabiran ya faɗi, kisa ya faɗi. Da a ce kahiri sai ya zagi mazan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kun gane, sai ya musulunta, to yanzu ya yi belin kansa, dole ku bashi, ba za ku kashe shi ba. Wannan kuma abin da ya tabbata kenan da za mu karantawa nan gaba. Wa qala Saidalani yazulul qatalu, kisa zai gushe, wa yajibu haddul qazafi wa da'afahu al-imamu, yace fa in arada qal Khattabi la alam khilafin fi wujudi qatlihi, idan har ya gitta ma manzan Allah, ya ci mutuncin manzan Allah sallama, to wajibi ne a kashe shi in kana musliman. To gashi nan malam yana dinga kawo maganganun malamai ne kafin shi yayi tashi. Wa qala Ibnu Battal, Ibnu Battal yake cewa a cikin Sahih Muslim kenan, ikhtalafa al ulama fi man sabba nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an yi saɓani ga wanda ya zagi manzan Allah. Fa amma ahlul ahadi, masu alkawali na zaman lahiya, annan amana wa zimma, kal yahudi, kamar yahudawa. To qala Ibn Qasim an Malikin, Ibn Qasim ya faɗa daga al-Imamu Malik, yuqtalu man sabbahu sallallahu alaihi wa sallam, wanda duk ya zagi manzon Allah daga yahudawa ko kiristoci, to za a kashe shi, illa an yuslima, sai dai idan ya musulunta. Daga cikin waɗanda suke magana cewa wai ba a kashe annan amana, yana takama da malikiyanci, har yana cewa wai dole ne kowa ya bar kowane wani irin littahi ya koma littafin malikiya, har ya danganta Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da ainihin littafan.